Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Abdulhadi Muhammad Bornoma, wanda aka fi sani da Abu Jinan. An haife ni a Kano, a Dala Local Government. Na fara karatu a wurin mahaifina, kasancewa gidanmu gidan karatun Alƙur'ani ne da sauran ilmai na addinin Musulunci gaba ɗaya. Baya ga mahaifina, akwai yayuna wanda su ma sun taimaka wurin koyar da ni karatun Alƙur'ani da wasu ilmai na addinin Musulunci. Akwai 'yan malamai haka, musamman wanda ba na mantawa, Malam Zakariya, wanda asalinsa ɗan Bangladesh ne, wanda shi ma ya koyar da ni karatun Alƙur'ani, musamman abin da ya shafi tajwidi na Alƙur'ani. Bayan Allah Ta'ala ya ba da Alƙur'anin, abin da zan iya tunawa, bayan na bar Najeriya, akwai wasu mutane wanda suka taimaka min musamman akan abin da ya shafi tajwidin Alƙur'ani mai girma da kuma abin da ya shafi ƙira'at haka. Wannan na sami taimako a wurin mutane da yawa, kamar a nan Najeriya, Sheikh Malam Rufai Uba Hamza, wanda shi ɗan uwanmu ne kuma mijin yayanmu ne. So in na je gidan shi yana koya mana tajwidi, kuma ina zuwa makarantar shi. Kuma misali, Gwani Kabir Yaqub, shi ma na koyi tajwidi a wurinsa. Subhanallah, takriban na yi musabaƙa amma tun da daɗewa hakan nan. Abin da zan iya tunawa, kusan muna cikin farkon ni wanda na yi musabaƙa a Ganduje Foundation. Wannan musabaƙa an kusa shekara 20, ina ɗan ƙarami. Allah Ta'ala ya sa ni na zama mutum na farko da na fara musabaƙa hizib 60 a lokacin, wurin shekara 20 gaskiya. Mun daɗe, ba zan iya tunawa bitahdid shekarun ba. Sannan kuma na yi musabaƙoƙi, musabaƙa noma, musabaƙa irin wannan ta gida, wanda muke farawa daga ward zuwa zone zuwa state. To cikin rahmar Allah na yi musabaƙa, na yi abun nan a state sosai musabaƙa, ina wakiltar Dala Local Government a lokacin. Da ana ba da kyaututtuka sosai. Na samu kyaututtuka, su agogo ne, su keken ɗinki ne, su mashin ne, su na taɓa samun mota. Duk musabaƙar da kuma na jima da gamawa, don aƙalla ka ce wurin an fi shekara 10 dai haka dai. An daɗe sosai gaske da na gama musabaƙa. Kuma ƙarshen hizbin da na yi shine tafsiri. Kuma lokacin da na yi tafsiri, shekarun nawa ko sun fi 15 dai babu abun nan gaske. Bana tunanin haka gaske. Yani na taɓa wakiltar Najeriya kamar ƙasashe guda huɗu hakan nan. Amma galiban ba daga Najeriya ba haka. Ka san akwai wata mutum zai tafi da local government, zone, state, sai ya tafi ƙasa, daga ƙasa sai ya tafi abun nan. Ta wani wuri ne, wani lokacin ina wata ƙasar ba, to sai a ce akwai musabaƙa ana son daga ƙasa ƙasa. To wanda suka san ni a ƙasar, misali kamar tun da wani wuri ina zuwa limanci haka, sai a ce to za mu ɗauki wane sai ya zo ya wakilci Najeriya.
So a irin wannan na wakilci Najeriya, kuma alhamdulillah an samu nasara a ciki. Abun da ya shafi qira'at, kusan duka falalar tana komawa wurin Sheikh Abdulrashid Sufi As-Somali.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Wannan bawan Allah kusan shi ne ya yi min kaman uba, ya tsaya ya ga dole na haddace Shatibiyya a hannunsa, kuma ya koya min qira'at hakan nan, tatbiqan hakan nan yadda zai abun nan. A hannunsa ne Shatibiyya, a hannunsa ne Durra. Bayan shi akwai Sheikh Abdulrahman Al-Jundi, shi ɗan Masar ne, shi ma muka haɗu da shi, ya koya min qira'at shi ma. Don har yanzu shi Sheikh Abdulrashid Sufi ina da littafinsa na Shatibiyya wanda ya koyi karatu da shi a wurin malamansa. Har yanzu ina da shi tare da ni. Akwai rubututtukansa irin alama da ɗalibi yake sawa. Wasu fassarorin da yaren Somaliya ma ya rubuta duk akwai abun nan. Kuma cikin rahmar Allah, duk sai da na fara karatu da wannan qira'at ɗin guda 10 a hannunsu kaman yadda zan yi da kowace qira'a. Wallahi, kamar yadda nake faɗa ba, lamarin tafiye-tafiye ba, kusan akwai asbab hakan da raina baya daɗi wurin ambatonsu da waye da waye. To amma dai cikin rahmar Allah akwai ƙasashe wanda masallacinmu, wanda har yanzu akwai abun nan ɗinsa a Lubnan, akwai wani a Kuwait, akwai wani a Sudan, akwai wani a Masar. Asalin abun nan ɗin masallacin mu'assis ɗinsa shine Sheikh Muhammad Abul Hassanin, wanda asalinsa ɗan Lubnan ne, ya zauna a Masar, sannan kuma yanzu yana Sudan a zaune. Sannan shi sunan masallacin sunansa Muhammad Sa'idul Makki, sunan abun nan ɗin masallaci. Sai Masjidus Salam. Masjidus Salam sananne ne shi ma. So kusan galibin abun nan, abun da ya shafi tarawih da tahajjud haka muke zuwa kaman da Ramadan, sai masallacin ya ɗauki mutum, a ɗauke shi. Duk inda mutum yake za a je a ɗauko shi a duk ƙasar da yake. Wannan dalilin ya sa muka abun nan. Sai kuma wasu dalilai haka wanda suka shafi shi kuma karatu, irin kaman jami'a ta wakilta ka, musamman ni jami'a tana wakilta ni akan abun da ya shafi abun nan na Arabiya, sai na fassara shi zuwa English hakan nan. To na musu wannan aikin, wannan dalilin ya sa na wakilci Jami'at Ifriqiya Al'alamiyya a tarurruka da yawa. Cikin abun da zan tuna akwai Al Jazeera, lokacin da Al Jazeera za ta kawo ziyara Sudan. Mun je mun wakilci jami'a a lokacin. Akwai tarurruka da yawa gaske da muka je.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Wallahi Sheikh, shi takriban ni na fi kallonsa kamar yaya. Domin ni a lokacin ba ina son yin amfani da waya. So wani lokaci, lokacin sallar asuba ya yi, shi da Sheikh Ali, Sheikh Ali guda biyu ne a lokacin, da ni da Sheikh Nurain da Sheikh Ali guda biyun nan. Muna tanawub da su a wurin limanci haka. So shi ne yake kusan, you know, da safe kafin na tashi zai zo ya kawo min abinci inda nake kwance. Allah Ta'ala ya sa masa ƙaunata, Allah ne ma ya sa abun nan. Ban kula da shi sosai ba sai bayan Allah ya masa rasuwa. So don ina tuna kusan yana cikin mutum na farko da ya bani shawarar na yi tasjilin Ƙur'ani. Don ina tuna in zan yi sallah zai zo ya dinga recording. Daga baya sai ya zo ya dinga ji. Don akwai ɗan wasa haka a wurina, ban cika son ni karatun Ƙur'anin ba sosai kamar shi yanda Allah Ta'ala ya sa min son Ƙur'ani da kuma iya Ƙur'ani da sauransu. So Sheikh Nurain ɗan uwa ne haka. Na fi kallonsa ɗan uwa, amma zamili na ne a wurin limanci haka da kuma abun da ya shafi karatun Alƙur'ani. Kullum abun da nake faɗi, duk inda Allah Ta'ala ya ƙaddara zan yi magana, ina son kowane mutum ya san cewa Ƙur'ani wasiƙa ce da Allah Ta'ala ya aiko masa tun daga saman al'arshi, wadda take ɗauke da rayuwarsa gaba ɗaya ta duniya, yanda zai tafiyar da ita har ya haɗu da Allah Ta'ala a Darussalam in ya bi koyarwar wannan wasiƙa da Allah Ta'ala ya kawo masa. Dan miskilar da ake samu, mutum yana karanta Ƙur'ani sai ga kamar da wani ake magana, baya fahimtar da shi Ƙur'anin yake magana. Mutum ya kalli abun kamar yanda yake, wasiƙa ce Allah ya kawo masa. Abun da yake buƙata, mutum ka sawwara a ce mutumin da ka fi kowa ganin girmansa a duniya ya aiko maka da wasiƙa, yanayin yadda za ka girmama ta, haka ya kamata a ce mutum ya kalli Alƙur'ani wanda Ubangijinsa ne kai tsaye ya aiko masa da wannan wasiƙa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، ومن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.